Yanzu idan ka shiga TikTok, ka shiga social media, ba abin da za ka na cin karo da shi a wa'azin wannan mutumin sai dai irin waɗannan maganganu wanda yake dasa munanan tunani a cikin zukatan ma'aurata. Namiji ya zamo ba zai yadda da matansa ba, yana nuna maka kar ka yadda da matanka, matanka tana magana da wani a waje. A'a, ke karki yadda da mijinki, mijinki yana aikata kaza. A'a, yaran shago ana cutar da su, ana tsafi, ana bokanci, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Idan za ka yi wa'azi ka isar da saƙon manzon Allah, ba sai ka yi irin waɗannan kuza'abalatu da khurafatu wanda ba su da inganci ka ƙirƙiro su domin ka jawo hankalin mutane zuwa ga a saurari wa'azinka ba. Da khurafatu wanda ba su da inganci ka ƙirƙiro su domin ka jawo hankalin mutane zuwa ga a saurari wa'azinka ba. Wannan abubuwa, wallahi billahi azimi, wallahi billahi azimi, da yawa abubuwan da Malam Abdallah Gadon Kaya yake kawowa cikin wa'azozinsa, yake istishhadi da su domin ya jawo hankalin mutane, wallahi tallahi kashi 80 ƙarya ne. Ƙarya ne. Abin da yasa na ce ƙarya ne, ko idan dai kana da wayanka, kana da hankalinka, ya zo ya tsara maka wannan bayanin, wallahi za ka gane wannan ƙarya ne. Kawai wata lu'uba ce, malhat ce da ma'asat. Kamar yadda muka san kowace masrahiya tana da malhat, tana da ma'asat. Ma'ana malhat wani abin da zai sa nishaɗi, ya sa dariya, ma'asat wani abin da za a jawo baƙin ciki, a sa mutane suna baƙin ciki. To wannan shine uslubin. Ana tsoratar da mutane da abin da babu shi, ana kawo abubuwan da zai kawo rashin yarda tsakanin ma'aurata. A'a, kar ka yarda da matanka. Wallahi mata wani wallahi da mota yake zuwa kofan gida, idan ya zo kofan gida ya shimfiɗa siddin motansa, ya yi zina da matan, ya yi zina da ‘yarka, kaza kaza kaza. Duk waɗannan abubuwan Allah bai yarda da su ba, manzon Allah bai yarda da su ba. Bi'isal ismul fusuqu ba'dal iman. Duk kalman da bai da alaƙa da imani, Allah bai yarda a yaɗa shi ba, manzon Allah bai yarda a yaɗa shi ba. Yanzu ina amfanin kana malami, yanzu kana malami mai da'awa, kuma kana son da'awanka ta ci gaba, ta ci gaba da hayayyafa har bayan ka a ambace ka, ka zo dan Allah dan Annabi, waɗannan mutane wanda suna daga cikin wanda suke ba da gudumawa wa mutane wajen tattalin lafiya da kula da marasa lafiya, ka zo ka ce suna yin abubuwa irin na batsa da alfasha a cikin ɗakunan asibiti. Wannan meye amfaninsa kuma me zai amfanar da kai? Na yi wannan maganan ala hawan, kamar yadda kai ma ala hawan kake magananka, kuma kamar yadda wannan saƙon da aka turo maka ala hawan, kuma maganan da ka faɗa musajjal yana nan, kuma akwai ire-irensa sun fi dubbai. Kana kai malami ne mai wa'azi, ni ma ina wa'azi. Don haka ni ina baka shawari a matsayinka na ɗan uwa na abokin da'awa, wannan uslubin taka ba daidai bane. Kaga da irin wannan uslubin ne wancan karan ka ɗauko magana akan Profesa Ibrahim Makari, akan maganan yana ba da kariya wa masu zagin sahabbai, yana kaza, yana kaza, mu je Central Bank ɗin da sauransu. Duk irin haka ne, mutum ya faɗi magana bai auna magana ba. Shi malami kafin ya faɗi magana sai ya auna magana. Akwai maganan ma da idan ka lura kaga cewa wannan maganan fitina da ta hayayyafar, bala'i za ta hayayyafar, a aje wannan maganan yafi. Akwai saƙon da koda ya faru, faɗansa ga al'umma ka daɗa functioning ɗin wannan abin ne, ka daɗa hura wutan wannan abin ne, wasu su samu dabarbaru irin na waɗannan abubuwa. Wallahi na ji tatsuniyoyinsa ya fi 100, ina ji kawai abin da nake yi dariya ne. Kuma akwai malami irinsa wanda ya taɓa zuwa ya yi irin wannan magana, kuma zan ambaci sunan malamin sabila da ina da musajjal na maganan malamin, Malam Ibrahim, Malam Aminu Daurawa. Ya zo ya ce wai akwai wata mata, wannan matan tana tare da mijinta sama da shekara 20, amma tana mu'amala da wani namiji a waje. Ɗan da suka haifa a cikin gidan ita da mijinta ba ɗanta ba ne, ɗan wannan samarinta na wajen ne. Wannan samarinta na wajen ita ta biya masa kuɗin makaranta, ita ta kai shi aikin hajji, ita ta saya masa mota, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza, ita. Wannan maganan hatsari ne, hatsari ne wannan magana.
Yanzu idan aka zo aka tuhumi Malam Aminu Daurawa, aka ce akaramakallahu, wannan ba ƙaraman bala'i bane da bai kamata a ɓoye ba, sabila da in an ɓoye, mijinta ya ci gaba da tabbata cikin zalunci da shiga cikin damuwa na zamantakewan aure. Ya kamata me zai ci? Wai a ce mutum ya auri mata sama da shekara 20, kuma shi ya saya wa iyayen matan gida, ya kai iyayen matan aikin hajji, amma matan cin amanansa take, tana fita waje tana karuwanci. Ɗan babban ɗansa na gidan, wanda ya kai ɗan ma ƙasan waje, yana karatu a ƙasan waje, ba ɗansa ba ne, ɗan wannan mutumin ne. Matan ne ta kira shi a waya take shaida masa. Ina za ku kai al'umma da irin wannan al'amarin? Duk wasu abubuwa na ma'asatu da malhati irin waɗannan ba da su ake amfani wajen uslubin wa'azantar da mutane ba. Idan kana so ka nishaɗantar da mutane, ka nishaɗantar da su cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da siran.